لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطه بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. A bayan haka, masu bibiyar mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da haɗuwa, musamman alhazai na Najeriya. Barkanmu da sauka Madinar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahabihi wa sallam. Muna taya juna murna da samun wannan babban alkhairi na hajjin bana da kuma kasancewar mu a birnin Madinar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. A haƙiƙa, hukumar alhazai ta Najeriya ƙarƙashin jagorancin shugaba na wannan hukuma, Malam Jalal Ahmad Arabi, da mataimakan shi a wannan hukuma, musamman kwamishina na tsare-tsare Profesa a Sheikh Abubakar Abubakar Yagawal, sun yi kyakkyawan tsari domin ganin nasarar wannan hajji ta bana, domin jin daɗin alhazai da za su zo daga Najeriya, domin samun sauke nauyi na ibadar da ita ce ta tado Alhaji tun daga gidan shi, ya kashe dukiyar shi, ya ba da lokacin shi domin ganin wannan ibada wadda rukuni ne daga rukunan addinin Musulunci, wanda kuma ta dogara akan istita'a, kamar yadda Alƙur'ani da sunnar manzan Allah suka tabbatar mana cewa walillahi ala nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Allah ya wajabta akan mutane su ziyarci ɗakin shi matuƙar suna da iko. Hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sun tabbatar mana a dukkan inda za a ambaci haji, to sai an sharɗanta masa istita'a. Al-islamu an tashhada Allah ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullahi wa tuqima as-salata wa tu'tiya az-zakata wa tasuma ramadana wa tahujja al-baita in istata'ta ilayhi sabilan. To wannan ibada, Alhaji, ya kamata kasancewa ita ta doka tun daga ƙasarka Najeriya, daga jiharka da local government ɗinka da unguwarka, kayo wannan tafiyar mai nisa wadda dama Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa wa Annabi Ibrahim alaihi salam: wa adhin fin nasi bil hajji ya atuka rijalan wa ala kulli damirin ya wa ala kulli damirin yatina min kulli fajjin amiqin liyashhadu manafi'a lahum. Kai kira wa mutane, ka ce Allah yana kiran ku zuwa ga haji, za su zo maka daga ko'ina a duniya domin su shaidi ababen amfani gare su. To ya kai Alhaji, ina mai tabbatar maka cewa akwai buƙatar ka yi ƙoƙari ka ga ka sabke wannan ibadar daidai da yadda Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya shar'anta.
Hukumar alhazai tamu ta Najeriya bana ta tsara cewa dukkanin alhajin da aka ɗauko shi za a kawo shi Madinar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama domin yi ziyara. Kuma sun tsara cewa kowane alhaji zai yi kwana 4 ne a Madinar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, daga nan ya kama hanya zuwa Makka domin sauke a farali. Wannan ya sanya na zaɓi in ɗan mana tsokaci akan menene ladubban zaman alhaji a Madina, menene ma dalilin zuwan alhaji Madina. To, a Madina shine gidan hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, shine garin da Allah tabaraka wa ta'ala ya zaɓa wa Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama daga Makka da ya fito ya ce ka dawo Madina da zama. Madina ita ce garin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce lokacin da ya fito ya bar Makka, ya tsaya ya kalli Makka, ya ce Makka la'anti ahabbu biladillahi ilayya walaula anna qaumaki akhrajuni lama kharajtu. Yace wallahi na rantse da Allah, Makka shine duk garin da Allah ya halitta duniya a ban ƙasa, ba garin da nake so kamar Makka. Yace soyayyar da nake wa Makka ta sanya ba dan da mutanen garin ne suka tirsasa mini fita ba, da ban fita ba. To amma da ya fito ya taho Madina, sai zamana yana cewa ya Ubangiji Allah, ka sanya mini son Madina, in ji ina son ta kamar yadda nake son Makka, kai in ji na ma fi son ta fiye da yadda nake son Makka. Dan haka wannan ta sanya soyayyar Madina ta shiga zuciyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da yadda yake son Makka, domin duk abin da ya roƙa manzan Allah, Allah ba shi yake yi. Wannan ta sanya lokacin da aka je aka yi fatahu Makkata, aka wuce ghazwatu Hunain, aka samu ganima mai yawa. Akwai sabbin shiga musulunci mutanen Makka. Lokacin da aka zo ana raban ganima, dabbobi masu yawan gaske, sai Annabi alaihi salatu wasallam yayi ta kwashewa yana baiwa mutanen Makka. Sai a ƙirga raƙumi 100 a ce a ba ma wani mutumin Makka sabon shigowa musulunci, raƙumi 100 a ba ma wani, raƙumi 50, raƙumi 80, akuya 500, haka yayi ta rabawa alaihi salatu wasallam. Mafi yawan waɗanda suka samu wannan dukiya mutanen Makka ne. Ka san zuciyar ɗan adam, ka san sahabbai duk imaninsu mun san ba ma'asumai ba ne. Dan haka wasu lokuta zaka ji zuciyar tana dan musu kaikai, sai suka fara dan kuskus, suka ce iko Allah, kaga Annabi alaihi salatu wassalam mu muka taimake shi, mu muka bashi masauki, mu muka tsaya tare da shi a lokacin da mutanen nan nashi suka ƙi shi, suka wauce shi, suka cutar da shi, suka yi kaza, suka yi kaza. Amma kaga dangantaka, yau an samu wani buɗi na duniya, gashi yana ta kwashewa yana bai ma waɗancan ɗin, mu kuma ana hana mu, ana ba mu kaɗan kaɗan. Suka ɗan fara kuskuskuwa wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba abin da za ka yi wanda Allah bai sanar da shi ba. Da aka sai ya ce musu ikon Allah mutanen Madina, ya musu huɗuba ta musamman. Ya ce na ji duk abin da kuke faɗa, kuna cewa kaza, kuna cewa kaza, na kwashi kaza na ba mutanen Makka, ku ban ba ku ba. Sai ce yanzu ba ya muku daɗi ba a ce ga raƙumma, ga shanu, ga tumaki, ga awaki a gefe ɗaya, ga Annabi Muhammadu a gefe ɗaya, sannan ga mutanen Makka a ɓangaren gefen, ga mutanen Madina ko a wani ɓangaren gefen, a ce an zo rabo, an kwashi da awaki da tumaki da shanu da raƙuma, an ce shine kasan mutanen Makka, an ɗauki Annabi Muhammadu an ce shine kasan mutanen Madina. Yanzu wannan rabon baya muku daɗi ba? A lokacin hankalinsu sai dawo jikinsu, sai suka ga a'a, ai yanzu in maganan fifiko ake yi muna gaba da mutanen Makka, domin yanzu dai yau an zo an yi rabo, final rabo ne aka yi, final rabo aka yi. Abin da ya faru a rabon, mutanen Madina sun samu manzan Allah, mutanen Makka sun samu awaki da tumaki da raguna da shanu da raƙuma. To wannan duka me yake nuna maka? Yana nuna maka girman Madinar manzan Allah. Ya ce ni fa na bar su da waɗannan dabbobin ne, ku kuma na bar ku da ni, za ku koma da ni, zan rayu a cikin ku, zan bar duniya a cikin ku, zan ci gaba da zama a cikin ku. Wannan shine raudan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi darajoji da yawa na birnin Madina. To alhamdulillahi, waɗannan yana daga cikin dalilan da ya sanya zaka ji zuciyar kowane mumini yana jin yana son Madina. Ba ma son Makka ba, wallahi muna son Makka.
Muna son Makka matuƙa, amma muna son Madina kamar da manzo Allah ce, Allah ka sanya mun son Madina kamar yadda nake son Makka, ko ma fiye da yadda nake son Makka. To mu ma muna son Makka kamar yadda muke son Madina, ko kuma ma muna son Madina kamar yadda muke son Makka, ko kuma ma fiye da yadda muke son Makka. Da haka Alhaji, idan ka samu kanka a Madinar manzon Allah, ka samu kanka a wani gari da Annabi Muhammadu yake so, gari da Annabi Muhammadu yake son shi kamar Makka, ko ma yake son shi fiye da Makka. Ka samu kanka a wani gari wanda garin wannan ya samu rabauta da Annabi Muhammadu yayin da wani gari ya samu rabauta da raƙuma da shanu da tumaki da awaki. Ka samu kanka a garin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yake kwance a yanzu haka. Ka samu kanka a garin da ke da masallaci na biyu mafi daraja daga cikin masallatan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana suna daraja guda uku, kuma Alƙur'ani ya yi mana ishara zuwa gare su. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami, masallaci na ɗaya, ila almasjidil aqsa. Wani sai ce to ina Madina? Sai a ce an haɗe ta cikin wannan ayar. Yace daga Masjidul Haram aka fara tafiyar zuwa almasjidul aqsa ne aka ƙare, wato almasjidul aqsa shine final destination. To tunda almasjidul aqsa ma'anan shi masallaci mafi nisa daga masallacin harami, kenan dole zaka san akwai almasjidul qasiyu, masallaci na nesa. Shi al-aqsa mafi nisa ne, mafi nisa ne. Alqasiyu mai nisa shine na Madina. Kenan zaka gane idan ka fito Makka, masallaci na farko kenan, zaka wuce da masallacin Madina, shine wanda ayar ta ambace shi talwihan, bata sarraha shi ba, sai ta ambaci al-aqsa dan ka gane tsakanin al-masjidil haram da al-masjidil aqsa akwai wani masallaci a tsakiya. Shi yasa wancan din ya zama al-aqsa, ba dan da haka ba na Qudus ba zai zama al-aqsa ba. Ashe mai lamba ta biyu shine masallacin Madina, mai lamba ta uku shine masallacin Qudus. Wannan masallaci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine masallacin da idan musulmi ya samu nasarar yin sallah a cikin shi, to yana daidai da sallah a sallah 1000 a kowane masallaci wanda ba na Makka ba, ba na Kudus ba. Bari in maimaita. Mutumin duk da ya samu yin sallah a masallacin Madina, ya samu sallah 1000, daidai yake da sallah 1000, ko kuma ya fi sallah 1000 a wani masallacin da ba na Makka ko na Madina ba. Kenan ɗan uwa, da Allah zai arzuta ka da zuwa Madina, sai ka samu sallan asuba a jam'i a Madina, sai ka samu sallan azhar a masallacin Madina, wato ka samu sallan asuba a masallacin Madina, ka samu azhar a masallacin Madina, ka samu la'asar a masallacin Madina, ka samu magriba a masallacin Madina, ka samu isha'i a masallacin Madina, daidai yake da masallacin duk duniya in ba Makka ko Kudus ba, daidai yake da ka samu jam'i 1000. To dan Allah, ina bambancin mu da masu Lailatul Qadri da muke kashe lokaci muna neman Lailatul Qadri, tare da cewa Lailatul Qadri mala'iku ne suka sassauko nan, kuma mala'ikun sun sauko kuma tare da manzon Allah a wurin. Da haka dan uwa, Madina tana da irin nata falala mai yawa, tana da irin nata alkhairi mai yawa. Ka gode wa Allah Alhaji da ka samu kanka a Madinar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Hakika mujarradin katako kafarka garin Madina, ka samu alkhairi mai yawa. To amma ba wannan ne kawai ba, akwai ladubban da ya kamata Alhaji ya kiyaye a zaman shi na cikin Madina, da ziyarar shi cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da ziyarar shi sauran manyan wurare na daraja na alkhairi da ke cikin Madina, kamar irin a makabartan Baqi'ul Garqadi, inda nan ne makwancin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da iyalin shi da 'ya'yan shi da kuma manyan tabi'ai wahalun majarra, kamar a filin Uhud, wanda a nan akwai sahabban manzan Allah kusan 73 a kwance wanda suka shahada a Uhud. A Madina akwai masallacin Quba, masjidun usisa ala taqwa min awwal yawmin. A Madina akwai almasajidu sab'a, wanda ko da yake almasajid sitta din ne a wurin da aka yi fatahu, aka yi ghazwatul Ahzab ko ghazwatul Khandaq. Zan bayani akan su idan bayani ya biyo da ni ta wannan wurin. A Madina akwai masjidul Qiblatayn. A Madina akwai masjidul Jumu'a, masjidul Jumu'a, masjidul Jumu'a, ina maimaitawa, masjidul Jumu'a. A Madina akwai masjidu Jabir bin Abdullahi Ansari ko a Shi'abu Bani na manta menene suke faɗa wurin, wanda shi ma wani masallaci ne na tarihi wanda wasu ma malamai suna kidaya shi shine cikon masjid al-masjid as-sabi min al-masajid as-sab'a kamar da ake faɗa. To akwai dai manyan wurare mazarat masu albarka da yawa. Don haka insha Allah ta'ala a halka na gaba zan faɗa mana ladubba na zamanka a Madina da ladubba na shiga raudar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama da kuma waɗancan wuraren ziyarori ɗin, kafin kuma insha Allahu karatunmu ya fita zuwa idan ka gama zaman Madina ina ka nufa a matsayinka na alhaji, zaka shigo Makka ne. To zan faɗa yanayin yadda mutum zai shiga Makka insha Allah ta'ala tun daga miƙati a Zulhulaifa har ya shiga, idan mutamatti'i ne, idan ƙarin ne, idan mufrid ne, wato in zai ifradi, in zai yi ƙirani, in zai yi tamattu'i, wato nau'o'in hajji guda uku. Insha Allah ku kasance tare da mu a wannan shafi namu na a wannan shafi na personal da kuma tashar mu ta Khalifa TV domin ganin yadda ayyukan haji za su kasance mana a hajjin bana, tare kuma da nuna irin ƙoƙari da hukumar alhazai ƙarƙashin jagorancin shugabanta Alhaji Jalal Ahmad Arabi suke yi domin ganin an samu nasarar yin wannan haji. Allah tabaraka wa ta'ala ya amsa mana, Allah tabaraka wa ta'ala biya bukatunmu gabaki ɗaya, Allah ya karfafi dukkan al'ummar musulmi inda suke, dukkan waɗanda suka zo haji Allah ya amsa musu hajjin su tare da mu gabaki ɗaya. Hukumar alhazai ta Najeriya ƙarƙashin jagorancin shi shugaba da mataimakan shi gabaki ɗaya, muna musu fatan alkhairi, muna musu fatan nasara a cikin wannan aiki da suke yi. Allah tabaraka wa ta'ala ya saka mu kowa da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.